Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu abokan hira, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani labarin namu kamar da yadda yake a koda yaushe. Ya shirye-shiryen watan Ramadana? To Ubangiji Allah ya sa muna daga cikin rayayyun da za su ga wannan lokacin. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda suke da tagomashin da Allah yake yi wa bayi. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a gafartawa a yafe mana kurakuranmu. Allah kuma ya karɓa mana ibada ya sa mu yi karɓaɓɓiya, Allah kuma ya biya mana buƙatunmu. Kar ku manta, masu buƙatar kayanmu na sirrin tsirrai ku lalube mu akan nambar waya 070 45 31 35 92 ko kuma 091 67 81 72 43 ko 090 68 38 53 19 ko kuma 090 43 38 19 91 ko kuma ku kira 081 00 08 33 49. Duka waɗannan lambobin in kun kira za ku same mu. Kun san dai azumi ya gabato, muna da spices masu ɗanɗanon daɗi, muna da stickers na lalle, muna ma da lallen na gari wanda ruwa kawai zaki sa ki kwaɓa. Yana ma zuwa da mahallabiya, bayan kin kwaɓa kin kunsa zaki iya shafawa. Muna da kuma TikTok sticker. Shi ma wannan idan ba kya son zaman lalle mai daɗewa, in kin manna sticker ki zaki shafa shi kawai sai dai ki ɓare ya bushe. To, har kullum dai mu abin da za a kankaro kimar gida da darajar mata shine abin alfaharinmu. Muna da kuma tararrukan wuta masu ƙanshi da daɗaɗa zamantakewa. To, ku dai tuntuɓe mu a duk lokacin da kuke buƙatar kayayyakinmu. Kada na cika ku da tallace-tallace, yanzu zan gabatar muku da labarin da za mu karanta mai suna Raina. To fa, ɗungurungun mutum kenan, don aka ce rai, kafatanin mutum kenan. Raina wallafar Aisha Shafi'i ne, wadda ta ɗan kwana biyu ba ta yi rubutu ba sakamakon rasa mijinta da ta yi, bayan kuma duk abubuwa yanzu ne dai ta ƙara dawowa rubutu. Don haka mu taya ta da addu'a, Allah Ubangiji ya bata nutsuwa, ya bata haƙuri da juriya, shi kuma mijinta Allah Ubangiji ya masa rahama, Allah ya sa can tafi nan, Allah kuma ya sada sa a aljanna tare. Don haka yanzu za mu shiga cikin labarin namu gadan-gadan. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashar Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari mallaki na ne ni Abokiyar Hira, ban amince ba, ban lamunta ba a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izini na ba. Idan ko har aka yi hakan, to akwai mataki na doka da shari'a da zan ɗauka. Da fatan za a kiyaye. Bismillahir Rahmanir Rahim. Raina kashi na ɗaya. New GRA Phase 2, Port Harcourt, ƙarfe 9 na safe. Safiya ce, amma idan mutum ya rufe idanunsa ya buɗe, zai ce yanayin na yamma ne bayan rana ta faɗi. A lokacin da lamshin duhun dare ke yi wa al'umma sallama kafin bayyanarsa. Kuma hakan ya kasance ne sakamakon mamakon ruwan saman da aka kwana aka tashi da shi tun daren jiya, wanda duk da a yanzu ruwan ya tsaya sai yayyafi kawai da ke sauka, hakan bai sa garin ya washe ba. Kuma sai mutane ma suka daɗa ba da gudunmawa ta hanyar rashin fitowarsu, duk da cewa ranar ta Juma'a ce, ba ƙarshen satin da kowa ke mararin huce gajiyar jikinsa ba. Amma duk da haka ɗaiɗaikun mutane ne kawai a waje, da yawa na gida a lallaɓa cikin bargo da bacci mai daɗi. Motar ƙira akwace kalan makuba, ta wanku tas cikin yayyafin ruwan sama sai faman ƙyalli da ɗaukar ido take. Tayoyinta a hankali suke motsa har zuwa wata kwana da allon gefe ya kafe sunan Lawson Street. Yayin da kamar ko ina na cikin unguwar ta sabuwar GRA, layin mai tsananin kyau ne, ɗauke da haɗaɗɗun gidaje kala-kala da kuma miƙaƙƙen titi baƙin ƙirin, shi ma yawon ku a cikin ruwan sama. A cikin motar mutane biyu ne, matuƙin mai suna Jamilu, wanda ba zai wuce shekaru 35 a ƙiyasce ba, sai kuma wata dattijuwar mata da ke zaune a baya, Hajiya Laila. Fara ce ƙal, yafa da wani mayafi kalar ruwan madara wanda ya ƙara fito da haskenta da kuma kwarjininta, ga mai kallon da bai san ko wace ce ba kenan. Amma ga wanda ya santa, kallo ɗaya ne zai nuna masa irin tsananin fargaba da kuma hankoron da ke kan fuskarta. Dan manya-manyan idanun nata ba sa taɓa iya ɓoye halayen zuciyarta. Hannayenta duka biyu suna damƙe ne da ‘yar jaka hannunta mai cike da tarin takardu da kuma adadin kuɗi mai yawa. Wataƙila kuma ta riƙe jakan ne don kan rawar da jikinta yake tafallasa a idanun Jamilan da tun fitowarsu daga hotel ɗin da suka kwana a garin.
Yake binta da maganganu na cewar ta kwantar da hankalinta, komai zai tafi kamar yadda suka tsara. Wani tsari da aka shafe fiye da shekaru tana zana shi a allon cikin kwakwalwarta, tana hango shi a idanunta, sannan kuma tana ƙawata shi a cikin mafarkinta. Amma me aka ce ne? Wai babu wani abu da yake ɗorewa a duniya. A yau duk wannan tsarin da shirye-shiryen ya wuce. Yau ita ce ranar da take ganin za ta fuskanci komai. Ta gyara zaman mayafinta wanda har yanzu take tantaman dacewarsa da wannan yanayin, dan bata san me yafi dacewa da macen da ta fito neman ɗanta ta sa ba. "Hajiya, mun ƙaraso Block E ɗin. Let me call him." Muryar Jamilu ta ratsa cikin kanta lokacin da ya bar leƙe-leƙen da yake ta window ya tsaye da motar a gefe. Sai ta juya ta kalli gefen inda suka tsaya ɗin, ɓangaren dama, sannan ta kalli takardar da ke riƙe a hannunta. Layi na ƙarshe a jiki shine Block E, Lawson Street, New GRA, Phase 2. Sai daga ƙarshe kuma suna ne da lambar wayan mutum na ƙarshe da zai zama jakadansa da ɗanta da ta shafe shekaru cikin bulayin nemansa. Aliyu, Aliyunta. Emmanuel Eliyo Tope, 0803375. A lokacin da ta ɗago idanunta, har Jamilu ya kara waya a kunnensa wajen kiran layin. Ta sani cewa tun farko ya riga ya zuba lambobin duk mutanen da suka ma'amalanta a tsawon tafiyarsu tun daga farko har zuwa yanzu. Wani irin mutum ne shi mai himma da kuzari. Abin da ta nazarta kenan game da shi wanda ya sa har ta tsallake kowa ta jawo shi a cikin fafutukar da suke yi ta shekara da shekaru. "Okay, we are outside waiting." Wato muna waje muna jira. Amsa da Jamilun ya bayar cikin wayar kenan bayan 'yar gajeriyar magana da aka yi a ciki. Sai kawai ta yi saurin sake buɗe jakarta, ta damƙo kuɗin da bata san adadinsa ba ta miƙa masa. "Idan ya fito ka ƙara masa da wannan akan waɗanda za ka bashi." "Haba Hajiya," cewar Jamilun yana girgiza kansa. "Su fa mutanen nan abin tsoro ne. Yanzu yana ganin mun ƙara masa wani abin sai ya yi tunanin da sauran kuɗi da yawa ne a jikinmu, kuma abubuwan su zo su canza akala. Ki bani da shi da iya waɗannan ɗin da aka yi yarjejeniya kawai." Ba musu sai ta gyaɗa kanta, ta mai da kuɗin jaka, dan ya riga ya faɗi abin da ko da wasa ba za ta iya sake cewa komai ba. Kuma bayan hakan tsawon wucewar mintuna 5 ƙafafuwanta na kaɗa cikin tsananin jira da hankoro, sai wata ƙofa daga cikin Block E ɗin ta buɗe. Wani ƙaton mutum ya fito daga ciki sanye da ƙananan kaya, kuma cikin ɗan gudu-gudu na kaucewa jiƙewar yayyafi ya ƙaraso da sauri ya buɗe ƙofar motar ta gaba ya shigo. Ƙamshinsa na daban ya gauraye da iska cikin mota a take. Hakan ya sa cikin Hajiya Laila kaɗawa tare da ƙara tsurar da tunaninta. "The place is just two corner from here. Let's move." Wajen yana layi biyu daga nan, mu tafi. Abin da ya faɗa kenan ba tare da ya damu da kallon kowa a cikin motar ba. Kuma ba musu Jamilu ya tada injin motar, tayoyinta suka shiga murza akan jiƙaƙƙen titin. Idanun Hajiya Laila suka bi kafaɗin mutumin nan da kallo a lokacin da ta ji ƙwalla na neman cika idanunta. Ta ya za ta taɓa tunanin cewa ta sanadiyar wannan arnan ne za ta yi fatan sake ganin fuskar ɗanta? A baya za ta ƙaryata duk mafarkin da wani zai gaya mata hakan, balle ta yarda da faruwarsa. Rayuwa kenan, zuciyarta ta ambata a lokacin da hawayen da ya taru a idanunta ya sako. Ta ji shi mai ɗumi a kan fatarta, yayin da ƙwaƙwalwarta take tuna mata da wani zamani daban. Wani lokaci da kalmar baya ta shuɗe da shi, sanda take ɗauke da su Aliyun a cikinta, sanda motsinsu ke sukar mararta, da lokacin da bayan sun zo duniya yatsunta ke kasa fita daga hannunsu idan ta riƙe shi, da sanda za ta manna shi da ƙirjinta yayin da yake tsallara kukan babu gaira babu dalili, alhalin ɗan uwansa na kwance yana bacci. Haka za ta shafe awanni kowane dare tana zagaye gida riƙe da shi a ƙirjinta, har sai addu'o'in da take furta a kunnensa sun kwantar da kukan nasa, ta fara jin buga zuciyarsa a kan tata. Sai gashi wai a yau yayi mata nisan da sai ta hanyar wannan inyamurin take fatan lokaci zai sake haɗa su. A lokaci guda idanunta suka cika da ƙwallo da take jin tsananin zafi da kuma yajinta. Kuma cikin dishi-dishin hawayen ta hango fuskarsa. Fuskarsa a ranar da ta yi masa gani na ƙarshe, ranar da duniya ta tarwatse, ranar rasuwar Ahmad, ranar da ya shigo ɗauke da gawarsa a kafaɗarsa. Ta tuno yadda haɗa da ita da gawar ya riƙe a wancan lokacin yana wani irin kuka da ko a gaban Ubangiji za ta rantse Aliyu bai taɓa yin irinsa ba. Sai kawai ta ƙarasa rufe idanun nata yayin da a hankali hawayen ya shiga silalowa akan kuncinta. A cikin duhun fatar idanun nata ta hango fuskokin 'ya'yan nata su biyu wannan karan. Su biyun da tun farkon wanzuwarsu Ubangiji ya halitta su a cikinta kuma suka zo duniya a lokaci guda. Sai dai idan ba mutum ya sani ba ne, babu ta yadda zai canki cewa su 'yan biyu ne. Don tun daga kan siffa har zuwa halayya kowa ya sha bamban da ɗan uwansa. Ahmad fari ne tas kamar ita, mutum mai raha da son mutane, mai sauƙin kai, mai saurin sabo ta hanyar lawataccen murmushi da baya taɓa barin fuskarsa. Sannan kuma mai tsokana. Yana da ƙoƙari da kuma son ganin ya faranta mutanen da ke tare da shi da zuciya ɗaya.
Irin mutanen nan ne da idan ka haɗu da su a rana ɗaya za su kama zuciyarka. Idan ka saba da su kuma sai kai mamakin yadda rayuwarka ta baya ta tafi babu su. Aliyu ba fari ba ne, amma kalar fatarsa mai duhu ce kuma mai haske idan za ka kwatanta ta da sha'anin hutu. Kuma wataƙila lissafin nasa halayen zai iya cika wani guntun littafi da mutum zai shafe awanni yana karantawa. Dan tun a lokacin yarintarsu a kallo ɗaya ne mutum zai bambance su kamar yadda zai bambance yatsun hannunsa. Ahmad zai shiga cikin yara a ko'ina, a yi wasa kamar ba gobe, amma Aliyu zai tsaya ne a gefe kawai yana kallon kowa. Kuma in dai Ahmad ɗin yana waje, to kuwa zai jira shi ne ya gama duk abin da zai yi, ko da kuwa hakan laifi ne. Babu adadi ta sha saka yayansu, wato ɗan mijinta Muhammad, ya zane su a duk lokutan da Ahmad ɗin ke tsayawa wasa ko kuma ya bi yara su tafi yawo, musamman bayan an tashe su daga Islamiyya. Kuma duk inda zai je ɗin tare da Aliyu za su je, amma zai ta bin su ne kawai, har sai sanda Ahmad ɗin zai gaji ya juyo su tafi gida. Kuma da sun dawo a kallo ɗaya kawai take musu ta gane me ya faru. Dan Ahmad zai dawo ne kayansa kamar mai haƙa rijiya, amma Aliyu baya taɓa yin datti da jikinsa. Ƙarya ne a ce an samu wata rana da kayansa za su yi fitu-fitu da dattin da ido zai iya gani. Ya iya killace duk wani abu da yake nasa da kuma tattalin shi. Saɓanin Ahmad ɗin da duk wani abu nasa baya taɓa yin ƙarko. Mutum ne shi mai zurfin ciki, kafaffen ra'ayi da wata irin zuciya mara misaltuwa. Abin da yake so yakan sha bamban da wanda tarin jama'a suka taru a kansa. Kuma idan ya furta magana babu wanda ya isa ya canza shi a kanta. Babu kuma tana nufin babun da gaske. Sannan idan ransa ya ɓaci baya shakkar kowa, baya shakka gaya kowa magana da ke bakinsa. Don haka halayensa a bauɗe suke ta hanyar ƙara tunzura shi da mutane ke yi sakamakon rashin fahimtarsa. Shi yasa a kullum shi ma yake janye jikinsa daga cikin mutane, yana yin nesa da su, yana kuma sauke fushinsa akan duk wanda ya taɓa shi. Wanda hakan wani abu ne da kullum yake ƙara ɓantare rusasshe alaƙa da ke tsakaninsa da mahaifinsa. Wata alaƙa da ta riga ta yi rauni tun ma kafin ya gama tsayawa da ƙafafunsa a duniya. Mahaifin nasa Alhaji Abdulrazak mutum ne mai tsananin ra'ayi da kuma son juya 'ya'yansa ya zuwa abin da zuciyarsa ta raya masa. Dan tun daga kan yayyinsa Aliyu biyu maza, shi ke zaɓa kowa abin da zai yi daga harkar karatu har zamantakewar rayuwa, kuma babu wanda ya isa ya bashi shawara a kansu, balle a ƙalubalance shi. Wannan halinsa ne tun a zamanin da bai ma mallaki 'ya'yan ba. Ya iya juya duk wani abu da ke ƙarƙashin ikonsa zuwa wani abu da zai haɓaka ta hanyar da ya juya shi ɗin. Kuma wannan tambarin nasa shi ya ja masa tarin buɗe a harkar kasuwancinsa da yake yi ta kayan katako, har ta kai ya mallaki haɗaɗɗen kamfanin kansa wanda suke ƙera duk wani nau'in kayan katako kowane iri cikin tsari da kuma haɗuwar da ya fitar da shi ya zama zakka a cikin ire-irensa. Sai dai shi kansa ya san cewa ba a ko'ina wannan halin nasa yake aiki ba. Dan tsatsauran ra'ayin nasa shine sanadin rabuwarsa da matarsa ta farko wadda ta haifa masa 'ya'ya biyu, Muhammad da Bello. Amma bayan ita ya aure ta sai komai ya ci gaba. Dan ya same ta ne mai tsananin sanyin hali da kuma haƙuri da duk wani abu da zai ce ba za ta taɓa buɗe baki ta ƙalubalance shi ba. Da haka sai ya ci gaba da yarda da cewa duk wata hanya da zai bi daidai ce, za ta ɓulle da shi zuwa gaba da za ta amfanar. Ya yarda Allah ya bashi tunanin da ya sha bamban da na al'umma. Ya tabbatar cewa abin da yake iya hange ba irin kowa ne yake ɗauko shi ba, kuma babu abin da zai yi wanda ba daidai ba ne. Sai Aliyu ya zo daban, daban da ɗan uwansa kuma daban da kowa. Kowan ya haɗa hada ƙannensa biyu mata, Zahara da Nusaiba da ta haifa bayansu. Shi kaɗai ke bayyana ra'ayinsa a duk lokacin da abu bai yi masa ba. Shi kaɗai ke ƙin yin abu idan baya so. Shi kaɗai ke ƙalubalantar mahaifin nasa. Shi kaɗai ke cewa wannan ra'ayinka ne daɗi. Ni a banni in yi abin da nake so. Wasu maganganu da tun lokacin yarintarsa suka zama mafarin ɓata shi a idanun mahaifin nasa. Ya zama baya janyo shi a jiki kamar sauran 'ya'yansa. Baya sa shi a cikin al'amuransa. Zai ce mata yaron nan yana da matsala, na ce ki kai shi asibiti a duba shi. Don har ga Allah a tunaninsa Aliyu yana da matsalar ƙwaƙwalwa ne. Sai bayan da ya fara girma sannan ya fahimci halinsa ne daban. Da haka sai ya ƙoƙarin amfani da ƙarfin iko a matsayinsa na mahaifinsa ya tanƙwara shi. Amma hakan bai yi komai ba, sai ma ɓata al'amura da ya. Ya buɗe tarin wasu shafuka na halayen Aliyun da ba a ma sani ba. Ya sanya zuciyar yaron ta ƙeƙashe a kansa. Ya yadda baya son sa, shi kuma ya fara tabbatar masa da hakan tun daga wata rana da aka dawo da Aliyun daga makaranta bayan ya yi wa malamin su duka akan cewa ya dake shi bayan bai yi masa komai ba. Shekarunsa 10 a lokacin. Yana tsugune a gabansa bayan tafiyar malamin nasu, hannayensa a ɗaure da rigar makarantarsa da aka cire. Alhaji Sa'ad ya girgiza kansa yana kallonsa cike da takaici. Sannan ya faɗi magana da ita ce farkon lissafin da Aliyu zai iya riƙewa. Allah wadaran haihuwarka Aliyu. Kuma duk da ƙanƙantar shekarunsa a wancan lokacin, shi ma kallonsa yake da wani irin yanayi mara fasaltuwa.
yayin da ƙwalla ta cika idanunsa. Ƙwallar da bata taru a duk dukan da ya sha na makaranta ba, sai a wannan lokacin da ƙwaƙwalwarsa ta tabbatar masa da hasashe da kuma wasu wasan da ya daɗe yana jera a kan mahaifin nasa. Kuma bayan ya ƙara girma, sai kuma ya ƙara rincaɓewa. Maimakon abubuwa su yi sauƙi kamar yadda take lallashinsa a koda yaushe, sai kowa ya ƙara yin nesa da shi sakamakon rashin fahimtarsa da ake. Ya zama daga ita sai ɗan uwansa ne kawai ke da kusanci a rayuwarsa. Ahmad ke lauya kansa zuwa daidai da ra'ayin Aliyu a koda yaushe. Baya taɓa damun kansa da bambancin halayyarsu, balle har ya ji wani abu game da ɗan uwan nasa. Hasali ma, idan har kana son ganin ɓacin ransa, to ka furta laifin Aliyu, ko da kuwa abin da ka faɗi ɗin laifi ne. Wannan dai ƙaunar da Ubangiji ke halitta a tsakanin kowaɗanne tagwaye ita ce zaren da take jan akalarsu. Amma mutane da yawa ma tsoronsa suke ji. Dan sautin muryarsa kaɗai mai zurfi da zaƙi kan sa kowane irin mutum ya tsaye da abin da yake ya ɗago ya kalle shi. Idan ransa ya ɓaci ko sautin ya haɗu da ɗagawan murya, za ka tsinci wani abu na rawa a ƙirjinka a duk sanda yake magana. A daidai wannan lokacin, a wajen duniya da Hajiya Laila ta tafi cikin tunaninta, Jamilu ya sha kwana ta ƙarshe a kwatancen da Emmanuel yake masa. Da haka ta ajiye dukkanin tunanin nata a gefe, ta buɗe idanunta a hankali, sannan ta sa hannunta guda ta share hawayen da ya fara bushe mata a fuskarta. Kuma duk da ɗokin da take a cikin zuciyarta, sai ta kasa ɗagowa, har sai da muryar Emmanuel ɗin ta furta wani abu da ya daki tsakiyar kanta. "The house is there, the one at the far end." Ga gidan can, wancan na ƙarshen. Ya faɗi a lokacin da Jamilu ke tsaye da mota daidai ƙarshen layin. A lokacin ne ta ɗago da kanta, idanunta na tura ƙwaƙwalwarta saƙon hoton gidan. A duk layin, ginin shi ne kaɗai na daban. Shi kaɗai ne babu irinsa, da yawancin gidajen duka estate ne. Amma shi wannan yana tsaye ne shi kaɗai a gefen kowanne. Har abada Aliyunta daban ne. Baya taɓa haɗa kansa da kowa, kuma baya taɓa jibantar kowa. Komai nasa daban ne a rayuwa. Daban ɗin da ke sakawa kowa ya ɗaga idanu ya kalle shi. Na ce ajiya, a wannan gidan ne yaron da na gani a fotonku yake. Muryar Inyamurin ta faɗa a lokacin da shi ma yake bin haɗaɗɗen ginin gidan da kallo. Hajiya Laila bata ko ji shi ba saboda yanayin da zuciyarta ta gama faɗawa. Sai kawai ta ajiye jakarta da sauran takardun da ta fito da su a gefe, sannan ta buɗe ƙofar mota a lokacin da Jamila ke buɗe wajen dashboard yana nuna Emmanuel kuɗinsa. Iskar farko mai sanyi da danshi ta daki fuskarta da wani irin yanayi da ya shiga haska mata komai kamar ba gaske ba. Sai ta ji kamar tana zamewa ne a cikin mafarkan da ta sha kwana tana tashi da su a shekarun baya. Da takalmanta suka miƙe cikin danshin wajen kuwa, sai ta fahimci cewa ba hannayenta ne kaɗai ba, har da ƙafafuwanta rawa suke. Ga kuma yanayin garin na limshin da ke ƙara nuna mata kamar komai ɗin ba gaske ba ne. Kamar komai ɗin a mafarki ne, yanzu ƙofa za ta buɗe, muryar ɗaya daga cikin sani sai bata tashe ta. Amma sai ta ture komai, ta motsa zuciyarta ta bi ta kan slope ɗin da ya tsallakar da ita kwalabatin wajen, sannan ta tunkari gidan da ya ƙara tsawo a idanunta. Tana jin yadda yayyafin ke sauka a mayafinta da kuma sanyin iska da ke ratsa ta, amma bata damu da hakan ba. Za ta fassara yanayin da take ciki ga mutumin da ya taɓa rasa wani makusancinsa, uwa, uba, ɗan uwa, ko kuma wani abokin rayuwa da mutuwa ta yi muku yankan ƙauna. Idan har aka shaida maka cewa wanda kake kewa ɗin bai mutu ba, ka je ga wata ƙofa za ka gan shi. To za ta kwatanta maka abin da take ji ne da makamancin wannan. Hannunta ya tura ɗan ƙaramin gate ɗin gidan ta shiga, kuma bata kula da komai a harabar ba, bayan ƙofar shiga gidan da idanunta suka manne a kai. Kalar yalo ce, ta isa gare ta bayan takalmanta sun cire a rashin sani, dan sai da ta taka baranda ƙofar inda babu danshin ruwa, sannan ta fahimci tun daga gate ɗin suka zame daga ƙafafunta. Ba ɓata lokaci hannunta ya sauka akan makunni mai alamar ƙararrawa da ke ƙwanƙwasa gidan. Ta danna, sannan ta ja baya tana ƙare ƙofar kallo da zuciyarta mai zurfi. Wai a bayan ƙofar nan Aliyu ne zai bayyana. Aliyu, Aliyunta, wannan ɗan da ya girma a jikinta, wannan ɗan da ya sha gaya mata cewa ba zai iya rayuwa idan babu ita ba. Ita ce ƙarfinsa kuma ita ce rauninsa. Wannan ɗan da take so fiye da dukkanin ‘ya'yanta. Sai kawai ta sake matsa jikin ƙararrawar ta shiga danna ta babu ƙaƙƙautawa. Yi take hannunta baya tsayawa, kuma zuciyarta bata tsaya da gaya mata cewar za ta kwana tana hakan har sai ƙofar ta buɗe. To fa, ga labarin raina. Shin ‘ya'yan ne ran uwar, ko ko uwar ce ran ‘ya'yan? Ko kuwa ran waye? Magana ake a kan rai. Shin ran wa? Ku da jin salon labarin nan, kun san labari ne wanda zai riƙe zuciya. Ku dai kasance da ni domin jin yadda za ta kaya. Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba.
Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum abokiyar hira.